To masu kallonmu, a gurguje dai da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. Ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Lagada Sarkin Dambe, wato da wani baƙon Bagurmaɗe wanda yau ya shigo, wanda yake a ɓangaren Gurmaɗa, wato mai suna Kabir ɗin, wato wai a Mutum Salim sunan shi, shi gajeren kenan wanda yake fafatawa da Lagada Sarkin Damben daga ɓangaren Jamus. To, mai baƙin wandon dai shine Lagadan daga ɓangaren Jamus, arewa kenan. Shi kuma mai baƙin wandon shine a Mutum Salim na wuta-wuta daga ɓangaren Gurmaɗa. To wallahi a Mutum Salim ɗin ya lafta wa Lagada naushi, amma dai bai same shi ba. To kun ji Habin Habin yana magana cewar an yi wa Lagada bugu duka uku.
A Mutum Salim Lagada, a Mutum Salim Lagada, Lagada ka cika da burar ka kada ta samu hankali. To wala ni ya ce shawara Lagada.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa turmi na biyu, masu kallon mu, tsakanin Lagada ɗin da kuma a Mutum Salim. To masu kallon mu, jiya dai ai mana afuwa sakamakon network ya mana lalata, ba mu samu kawo muku damba ba. Har cikin dare muna neman wannan network, sai wanda ya sa'a yake samun shi. Amma yanzu dai komai yayi normal, komai wato yayi daidai da izinin Allah. Eh, ai mana afuwa, a yafe mana masu kallon mu.
A Mutum Salim, a Mutum Salim Lagada.
To a Mutum Salim da ya kai kafa bai samu ba.
Yan ƙasar wucin kawai. Mu je sauri.
To ga su ba hagon Mai Takwasara nan sun fito filin daga da su. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Lagadan da Amutin Salim, Lagada da Amutin Salim. To Lagada ya ce a ci gaba da ihu, masu kallon mu, gashi nan ya ƙara juyawa ya ce a ci gaba da ihu. To ga dai wannan wasa nan, Lagada Sarkin Dambe shine ya kwanto, ya yo ƙasa-ƙasa, masu kallonmu. To ga Lagadan nan, Baba 'Yan Moyi yana mai waƙa. To ga kuma wannan wasa nan an dawo an ci gaba da fafatawa tsakanin Lagada Sarkin Damban da kuma a Mutum Salim. To ga dai wannan wasa nan. To a Mutum Salim ɗin dai ya kai duka. To ga dai wannan wasa nan. Wallahi Lagada ya so ya mame shi, amma ina. To alkali dai yana, alkalin wasan yana cewa banda bugun ƙafa, wato abinda Lagadan ya yi laifi ne. To ga dai wannan wasa nan, wallahi a Mutum Salim ya labta wa Lagada hannu. Wallahi a Mutum Salim ya labta wa Lagada hannu. To ga dai wannan wasa nan. To Lagada dai ya bige, ya ƙara bige wa, ya girgiza kai.
To, Alhaji Kabir dai mai gidan Lagadan gashi can yana kallon shi. To, Alhaji mai gida Alhaji Kabir wato na Sokoto, ga dai yaron naka nan da kai da Anti Amina 'yar mutanen Ghana masu kallon mu. To, Iliyasu na Jamus, kai ma dai ga gwanin naka nan Lagada, alƙalin wasan ya ce a bari. Masu kallon mu, Bahagon Balangada kenan na ɓangaren Jamus. Baba Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙarsa, ga dai madambatan arewan nan da kudu suna kawo gaisuwa gurin shi autan Balangadan. Ga su garkuwan Yahayan Tarasa nan, ga su dogon su Kosilaye da kuma 'yan gurma ɗan ma gaba ɗaya suna kawo gaisuwa gurin wato shi Bahagon, wato shi autan Balangadan. Can kuma waƙar Bahagon Mai Takwasaran aka ɗauko. To masu kallonmu, Bahagon Mai Takwasaran kenan wato yake sauraron wannan kiɗa nasa. To, ga dai autan Balangadan ga kuma Bahagon Mai Takwasaran. To masu kallonmu, ga kuma dai autan Balangadan nan again shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu, ga shi nan a gaban Baba Abdullahi Ashafan masu kallonmu. Autan Balangadan kenan na ɓangaren Jamus. Ga wasa nan kuma yanzu dai again masu kallonmu. Tsakanin Bahagon Zamani da kuma ɗan hijira, wato ɗan hijirar Cindo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya masu kallonmu. Wallahi Bahagon Zamanin dai shagon Alin ɗan shagon ya hallaka ɗan gudun hijirar Cindan masu kallonmu. Ga Baba Abdullahi Ashafa nan ya tafi da shi, zai kewaya da shi masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza, bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido.
To masu kallonmu, autan Kudawa kenan shi ma a gaban Baba 'yan Moyi. Gashi nan kudu da arewan suna kawo gaisuwa masu kallonmu.
Shi ma wato Baba 'Yan Moyin ya ɗauko waƙarsa. Wato Baba 'Yan Moyin dai yana ƙoƙarin ya haɗa su dambe. To, wuta wuta Bahagon Aliyaro ya kawo gaisuwa da kuma dogon wato Umarun Gurmaɗa da kuma yaran Gurmaɗa.
A ɗauka a yi hoto a wasa a yayi shirin horon balawa.
To masu kallon mu, wannan To masu kallon mu, ga kuma dogon sarƙa nan shi ma an ɗauko waƙarsa. Da dukkan alamu kamar autan kudawan ba sa yin damba ne da shi da garkuwan Yahayan Tarasa. To abun habu dai ya ce kowa ya ɗaure ya junansu. To masu kallonmu, Sha'aban kenan barin Isa Kasa, gashi nan an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. To ga dai su dogon Messi nan, su ɗan yalan su kido. To gashi nan dai ya taho da irin rawar da yake yi masu kallonmu. Sha'aban barin Isan Kasan kenan masu kallonmu, da shi da wato Abdullahi Ashafa. Masu kallonmu, Sha'aban barin Isa Kasan kenan wanda jiya ya hallaka Bahagon Alkansila, ya aika shi lahira a damben gasa na mai girma motar, wato damben gasan mota na mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. To, Abubakar kenan na Kaduna yake liƙawa Sha'aban ɗin kuɗi masu kallonmu. To masu kallonmu, ya kawai dai Abdullahi Ashafan hari kuma ya ƙyale shi. To gashi nan yana ɗaga hannu. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato na Gawuna shagon Sanin gidan ɗan Kande da kuma dogon Bahagon Zayyani masu kallonmu. Wallahi dogon Bahagon Zayyanin ya kai mummunan hari, amma dai na Gawunan ya cinye wallahi. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai turmi na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa masu kallon mu tsakanin na Gawuna shagon Sani gidan ɗan Kandan da kuma dogon Bahagon Zayyanu masu kallon mu. Dogon Bahagon Zayyanu ya ƙara kai hari. To Abubakar Kalambai na ga dai yaron naka nan da kai da Aminu Fansi da kuma wato Shi kansa Alhaji Bashir, operation manager, ga dai gwanin naku nan, Dogon Bahagon Zayyanu. To masu kallon mu, ga dai wannan hali ne yana kaiwa. Wallahi Dogon Bahagon Zayyanu ya buɗe mai wuta. Wallahi ya lafta, gashi nan kuma ya ƙara jawo shi tsakiyar fili, amma na gawunan ya ce a tsaya. To alƙalin wasan kamar ya raba wasan, kuma Dogon Bahagon Zayyanin yana kamar ɓata rai, bai so aka raba wasan ba, masu kallon mu. To Abu Fari, ga dai yaron naka nan da kai da wato mai gida Talban mai nan an zo an haɗe tsakanin aljanin Yayan Tarasa da kuma Bagon Fitalwa, masu kallon mu. Wallahi aljanin ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta, masu kallon mu. Wallahi ya buɗe mai wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahim wa Musa, la ilaha illallah. Wallahi a bakin iyaka ake. To gashi nan dai an ƙara buɗewa, za a yi wato ba ka can 'yan banza. Gashi nan dai an haɗe. To masu kallon mu, a gaba ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Alƙalin wasan ya ce wato ko kuma ya ce ma a bari haka. Rago nan an zo an haɗe tsakanin Shagon Fatalwa da kuma aljanin Yahayan Tarasa, aljanin Yahayan Tarasa, aljanin Yahayan Tarasa, Shagon Fatalwa, aljanin Yahayan Tarasa, aljani, aljani ya buɗe mai wuta, masu kallon mu. Wallahi ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta, bakin iyaka, bakin iyaka, masu kallon mu. Amma dai Fatalwa ya cinye wannan hari, masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, autan 'yan biyar ɗin kenan da shi da Abdullahi Ashafa da kuma su jirgi su shagon wuta-wuta, ga dai su garkuwan Yahayan Tarasa nan, masu kallon mu. Yalla bai abuwa. Tsaya. To masu kallon mu, Sha'aban barin Isa Kasa ne da kuma Bahagon Umarun Gurmaɗa ga kunji. To kun ji abin da ciyaman president na Young Traditional Boxer yake cewa, Sha'aban da Bahagon Umarin a bari sai gobe idan Allah ya kai mu, masu kallon mu. To ga dai Bahagon Umarin nan ana liƙa masa kuɗi, masu kallon mu. Masu kallon mu, Alhaji Kabir na Jamus kenan ya ba wa shi Sha'aban barin Isa Kasan kuɗi, masu kallon mu. To ciyaman ya ce a bari sai gobe idan Allah ya kai. Ga ciyaman yanzu ya haɗu tsakanin Silan Kudawa da kuma wato Dogon Umarun Gurmaɗa, wai Dogon Garkuwan Yahayan Tarasa, masu kallonmu. To, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa, masu kallonmu. Silan Kudawa dai tsohon ɗan damba ne, kowa ya sani. Ya yi damba kala-kala, ya yi damba da Dogon Kyallu, ya yi damba da Garkuwar Cindo, ya yi damba da Alin Ɗan Shago, ya yi damba da Autan Ɗan Bunza, ya yi damba da Mustapha Ɗan Shago, ya yi damba da Autan Mamman. To masu kallon mu, yau kuma gashi yau da gobe sai Allah, sai gashi yau ya haɗu da garkuwa, wato Dogon Garkuwan Yahayan Tarasa. To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, an ƙara dawowa turmi na biyu, ko kuma mu ce haɗari na biyu.
Ku yan dambe, ina son ku sani, duk wanda bai yi dambe ba babu suna ne nan.
To Sula dai ya rabta mai kafa, amma dai ya cinye. To Silan Kudawa, Dogon Garkuwan Yahayan Tarasa, masu kallon, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kun ji cewa Tambola yana cewa Sula ya mutu.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Akwai dambe tsakanin Wamako da Sokoto South.
Alƙalin wasan ya ce ya isa haka. To masu kallon mu, ga wani wasa nan mu dai bamu taɓa ganin shi ba, tsakanin Autan Balangada da kuma Bahagon Mai Takwasara. To masu kallon mu, wallahi Autan Balangada ya buɗe mai wuta, ya buɗe wa Bahagon Mai Takwasara wuta, masu kallon mu. Amma dai ba mu san yadda za ta kasance ba. To masu kallon mu, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Mai Takwasaran dai ya hallaka Autan Balangadan, masu kallonmu. Ga dai Bahagon Mai Takwasaran nan ya taho gurin masoya suna ba shi kuɗi, masu kallonmu. Bahagon Mai Takwasaran kenan, Baba ‘'Yan Moyi ya taho da shi, zai kewaya da shi.
Goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a ta maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama ya koma are.
Da kuma tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma Bahagon Alin Tarara. Mai jan wandon dai shine Bahagon Alin Tararan daga ɓangaren Jamus, arewa kenan. To masu kallabu, wallahi ya lafta mai hannu. Abubakar Kalambaina, wallahi da kai da Aminu Fansi da Agagon da kuma Yusuf da wato mai gida Alhaji Bashir Operation Manager, gwanin naku Salim na wuta wutan ya lafta hannu amma ba a faɗi ba. Dai wannan wasa na an ƙara dawowa, masu kallon mu. Wato Alhaji Kan Mafari, kai ma dai ga gwanin naka can da kai da wato Alhaji Zurmi da kuma Alhaji Kabir Sokoto, masu kallon mu. Ga dai gwanin naku nan Bahagon Alin Tararan, amma dai Salim ɗin ya kai hari bai same shi ba. To masu kallon mu, a bakin iyaka ake, a bakin iyaka ake. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakiya tsakanin shi Bahagon Alin Tararan da kuma Salim na wuta-wutan, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, wallahi Bahagon Alin Tararan ya kai hari, ga dai shi na an rukume. To ga shi nan dai alƙalin wasan yana kansu. Mai bakin wandon dai kada ku manta shine Salim na wuta-wutan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma wato Bahagon Alin Tararan shine mai jan wando da hula a ka ta saƙi daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Alin Tararan yana nema ya lafta mai hannu, yana nema ya lafta mai hannu, masu kallon mu. Ya mai hannu, gashi na yana mai wani, masu kallon mu.
Shagon Kosilayen kenan, shi ma ya shirya ɗamara fafatawa wannan wasa na zagaye na biyu tsakanin shi da wato abokin wasan nasa, masu kallonmu, na gasar cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, masu kallonmu, wanda yake wakiltar Sokoto South. To masu kallonmu, autan yan biyar ɗin kenan, shi ma wato wanda gashi nan yana ɗaura hannunsa, ga kuma wato mai gidansa nan yan biyar ɗin. To ga mai gidanmu nan Al'amin yana magana, amma dai masu kallonmu, shine dai mai yalan beza wanda yake wakiltar wato Sokoto South kenan. Shi kuma shagon Kosilayen, kuwa mana aikin gafara, yana wakiltar wato ɓangaren Sokoto, ɓangaren Wamako kenan. To wato yana wakiltar ɓangaren Wamako kenan. To masu kallon mu, ku biyo mu gani za ta kasance. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Dangane na mota ta mai girma gwamna jihar Sokoto.
Ga dai wannan wasa nan za a take, masu kallon mu.
Jihar Sokoto ita ce jami'a ta damben Najeriya gaba ɗaya.
To tsakanin Wamako da kuma Sokoto South, masu kallon mu. Autan yan biyar dai shine mai yalan bezar daga ɓangaren wato Sokoto South, shi kuma mai jabbezar shagon Kosilayen shine mai wakiltar wato ƙaramar hukumar Wamako daga wato mai jabbezar kenan. Shi shagon Kosilayen shine yake wakiltar wato Wamako na gasar dai cin wannan mota ta gasa ta mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, wanda ake fafata wannan wasa a birnin wasa a birnin shehun jihar Sokoto.
Shagon Kwasile. Autan shagon Kwasile.
To ga dai alkalin wasan nan ake an raba rana a zagaye na biyu kenan, masu kallon mu.
Ni wallahi ko ni kake da
Sokoto South ɗin da kuma Wamakon.
In dai da Wamako da Sokoto South za su yi dambe, to ni a wana.
To ga dai wannan wasa nan.
Sai da biyar shine mai yellow attire.
Kun dai ji ciyaman Tambuwal ɗin yana magana, President na Young Traditional Boxers Association of Nigeria.
Ka naira 1,500,000 don ka kare mutuncin Sokoto South. Kwasilaye, kai ɗai, kai ɗai, ka ishi kowa.
To mai gida Talban Mina, ga dai yaron naka nan da kai da Abubakar Kalambaina da Alhaji Bashir Operation Manager da Alhaji Ali Manager da DPO kan giwa da kuma Alhaji Tukur Ambursa da shi uwa uba wato Alhaji Ayakas Ankari. To masu kallon mu, Alhaji Tanko daraktan magina, kai ma dai ga gwanin naka nan da kada Alhaji Mannar Dan Galadima. To ga dai wannan wasa nan, ga dai ayya ya masu kallon mu, wallahi shagon Kosilayen dai ya hallaka autan yan biyar ɗin, masu kallon mu. Kai ka tsaya. To gida dai ya rikice, masu kallonmu. Ɗan gyara mana, ɗan gyara mana, ɗan gyara mana, ɗan gyara mana, kai, ɗan gyara mana da Allah, ku ɗan gyara. Afuwa, afuwa, afuwa. Masu kallonmu, Alhaji Zurmi kenan, shagon Kosilayen ya taho gurin shi Alhaji Zurmi.
Dan gyara mana kai kuɗin gyara.
Dan gyara muna dan ɗauka don Allah ku ya haƙuri.
To, mai gidan shagon Kosilayen ne ya ba shi kuɗi.
Abin da na yi mani zafi babu kamar ka
Kashe da ka mana.
Wanda da gandi inda ka ci giwa da ƙarfi garba kula ke sai mun koma mai mai kula ke kowa na sha guda da yin wa kuwan kula ke koko damben garin ku ba shi da mai mai iya kiya a da mace kuɗi ya ba mu gobe da safe ya ka 800 ya baye gandi akwai ɗiyan rundawa a dai ba kamar maza ka maza ba, amma ɗiyan su ba su da ƙarfi. A ce dai ba kamar maza ka maza ba, Umar na mai biya ɗaya anna. Ba ka yi caga da waɗi.
To bare gobe lahira ya ka kwana.
Ku tambayo mutanen kuriya to wanda a bagaren nasu mun face mashi maɗiga ɗan abudu ya kashe buzu buzu na waila mai taɓa ya gwai buzu ya cikali ta gamma shishi ga margarin gaba ni da kowa kun bani an da kama ni kashi. Haba jama'a, abin da bai cikale ba wallahi bai kashe kura, abin da bai zaka don rai ba ga shuwa rai komi waɗangana a za musu gara ba don suka taho wasa ba, abin da bai taɓi sha ba bai taɓi nufi kuriya dan abu duga da goro waɗanganan a za musu gara ba da suka taho wasa ba. Maza ku da ke muna gero kada ku daka muna maiwa karkau ku kai wura mai yami kun san ba mu shan.
Masu kallon mu, ga kuma Abubakar na Kaduna, wato ki ne shi ma na ɓangaren kudu a wanda yake zaune a birnin Shehun jihar Sokoto. Mai gida ne kuma na Sha'aban da sauran madambata na ɓangaren kudu da kuma wato kamar ɓangaren gurmaɗa gurmaɗa. Za ku je abin da zai faɗa. Abubakar, me za ka ce game da wannan wasa wanda aka fafata na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, wanda shi shagon Kosilayen na ɓangaren kudu kuma ya fito daga ɓangaren Wamako ya yi wannan nasara?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abubakar ɗan Kaduna kamar yadda kowa ya sani. To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ɗan dambe ya yi ƙoƙari. Duk da kowa ya san shi ba wai ɓoye ba ne. Dama mun yi tsammanin haka gaskiya. Kuma Allah ya ba mu nasara, alhamdulillah, muna gode ma Allah a kullu hali, mun gode.
To masha Allah, to mun gode, madalla. Su kallon mu, mai gida Abubakar Kalambai na kenan da shi da wannan yaro wato shagon Kosilaye, wanda aka fafata wannan wasa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto tsakanin Wamako da kuma wato Sokoto South, wato mai gidan shi wato autan yan biyar ɗin kenan, kuma shagon Kosilayen ya taho gurinsa. Abubakar, me zaka ce game da wannan wasa da aka fafata?
Gaskiya mu waƙa wasa alhamdulillah ta biya mu. Saboda mu dai yan Wamako ne. Ka gane ko tsakanin Ahmad Ali da mai girma gwamna. Duka guda ne.
Gaskiya ne.
Da aka zo aka zaɓe ko sani ni ya san ni dan gura madana.
Gaskiya ne.
Amma da zuwa an ka ce local government, local government. Ni ɗauko silaye da hannuna.
To, alhamdulillah.
Don haka wanga ina cikin farin ciki kuma ina ƙara gode ma Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, Abubakar Kalambai ne kenan.